Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 36, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Legi. An gabatar da wannan zama dai a yau Alhamis 26 ga watan 1 shekara ta 2023. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussaini, shugaban matasa, bisa lamba 94 64 00 48. A masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Ɗa'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Fatan za a yi sauraro lafiya.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفا وآذانا صما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ga yau muna wannan rana yawmul khamis cikin wannan wata na Rajab. Yau wannan wata yana huɗu ko miladiya annabi hijira tana 1444, daidai da wannan wata na farko yana 26, miladiya tana 300 2023. A wannan rana insha Allahu za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin littafinmu da muke karantawa, shine littafin Ar-Rahabiyya. To bayan darussa da suka gabata a cikin wannan littafi, har ga mun shigo cikin bayanin gadon kaka da shi da 'yan uwa. To cikin bayanin gadon kaka da ‘yan uwa mun yi magana akan abin da ya shahi surori guda biyar da wasu guda uku. Kuma satin da ya wuce mun yi magana akan inda kaka a cikin magana sulus kamil, cikakken sulusi, yadda yake samun sulusunsa. To yau insha Allah za mu ci gaba ne ga abubuwan da suka yi saura game da gadon kaka da ‘yan uwa inda ya haɗu da waɗanda yake suna da rabo a cikin gado. To kahin mu kai bayanin wannan baitutukan da za mu karanta yau, akwai wasu tambayoyi da muke so mu ɗan gabatar da su. Tambaya ta farko, muna son mu samu bayani a game da wannan tambaya, shine kamar idan aka ce maka mutum ya rasu sai ya bar kakansa, sai ya bar ɗan uwan shaƙiƙi, sai ya bar ƴar uwa shaƙiƙiya. Kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ƴar uwa shaƙiƙiya. A cikin wannan mas'ala menene kuka fahimta? Aha, me ka fahimta cikin wannan mas'ala? Mas'ala ce wadda ake cewa akwai muqasama tsakanin wadawa da ƴan uwa. Kaka ne fa da ɗan uwa shaƙiƙi da ƴar uwa shaƙiƙiya. Me za a yi kenan nan kace? Muqasama ta yi sauƙi da shi kaka ya ce a bashi sulusinsa. Yasa muqasama ta yi nan ga kaka? Yasa ta yi sulusina? In ka ce yanzu muqasama zaka ya zaka musu muqasama, ya zaka yi muqasama? Jaddun wa akhun shaqiq wa ukhtun shaqiq. Gida biyar. To a nan wurin kenan muqasama ta yi sulus. To tambaya ta biyu, mutum ne mutu ya bar kakan shi da ƴan uwa biyu maza da Uwa biyu mata kuma, mun gane, kaka, ɗan uwa biyu maza da ‘'yar uwa biyu mata shaƙiƙai. Yawa. Sulus yayi. Sulus ya sulus, kenan a nan wurin kamar muna da muqasama, muna da sulus, me ya fi ga kaka na? Sulus, sulus ya yi masa da mi da muqasama. In sulus zaka bashi, ya zaka yi? In sulus zaka bashi, ya zaka kasa masalar? Gida nawa zaka kasa ta ka bashi? In kamar yanzu zan sulus zaka ba kaka ko? To in sulus zaka bashi, gida nawa zaka kasa ta? Gida uku. In ka kasa gida uku, kaka ɗauki guda, sauran biyu. ‘Yan uwa maza shaƙiƙai guda biyu da mata biyu shaƙiƙai, su ya za su? Lizzakar misal hazil unsayayn. So tambaya ta uku, kaka ne hayo da ɗan uwa shaƙiƙi da ‘yar uwa shaƙiƙai guda biyu mata. Mun ga mun shi? Ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi da shaƙiƙiya guda biyu da kaka, da kaka da ɗan uwa shaƙiƙi. Nan muqasama ta yi sulus. Aha. So sai ka bayani magani. Kuma ka komo muqasama da sulus, duk inda kenan muqasama da sulus duka ɗaya ne, tunda yanzu in ma sulus kan ba kaka nan wurin, in ka kasa gida uku, ka a ba shi guda. Yanzu in sulus ne, in ka ba kaka guda, biyu za su saura, ko yau. Su biyu kenan. Muqasama, ko ayi muqasama ko sulus duka yayi. To tambaya ta huɗu, mutum ne ya mutu hayyar bar kakan shi da ƴan uwan shi maza shaƙiƙai guda biyu. Da ɗaya ne, saboda kaka ne da ƴan uwa guda, yana so sai a kasa gida uku, amma muqasama duk ɗaya ne kenan. To tambaya ta biyar, mutum ne ya mutu sai bar kakan shi da ƴar uwar shaƙiƙiya, kaka da ƴar uwa shaƙiƙiya, kaka da ƴar uwa shaƙiƙiya, kaka da ƴar uwa shaƙiƙiya. Muqasama ta higawa. To in zaka muqasama ya zaka? To ita ta ɗauki guda, shi biyu ita guda, muqasama kenan. To sai ta ƙarshe, idan mutum ya mutu ya bar kaka da ƴan uwa biyu da ƴar uwa guda, kaka da ƴan uwa guda biyu shaƙiƙai da ƴar uwa guda shaƙiƙiya. Ya fi mawa, ya fi makaka, mun gane, a bashi ɗaya cikin uku ya fi masa nan wurin. To wannan shine karatun da muka yi wancan sati da ya wuce, inda kamar mu gwada ga inda sulus ya fi makaka, ga inda muqasama ta yi makaka, ga inda suna haɗuwa da gaba ɗaya. To shine abin da muka karanta. Yanzu sai ku buɗe yau, sai mu yi karatun da za mu yi yau shine kamar abin da za mu karanta yau shine kamar inda kaka yana tare da masu farkinsu. Mun gane, kaka ne amma yana tare da masu fart wanda suna jiran su ma a ba su, sa'annan in abin da za a yi a yi tsakanin kaka da ‘yan uwa. Kamar za ku ga kaka da ‘yan uwa kuma da wani wanda yake yana da farkin shi. Mun gane, ya kamata a bashi. Kenan yanzu a nan cikin wannan mas'ala za mu gani ko kaka ya ga kawai shi dai sulusul baqi ya yi masa. Mun gane, cikin irin waɗannan masail kin za mu ga inda kaka sai ya ga kai sulusul baqi kawai ya yi masa.
Mun gane? Kuma akwai inda yake sai ga kai muqasama ta yi masa da sulusul baqi ko sudus, tunda dama ai sulusul baqi ne mana saura da muqasama da sudus in kaka ne tare da ashabul furud. To akwai inda zai ga kai sudus ya yi masa da ya tsaya ta wata muqasama. Mun gane? Sai ga da sulusul baqi da sudus ya yi mashi da a bashi sulusul baqi ko ayi muqasama. To akwai inda yake kuma muqasama da sulusul baqi duk wanda ya ɗauka duka ɗaya ne. Mun gane? Kuma akwai inda muqasama da sudus duka ɗaya ne, duk wanda aka yi wajen shi dai ba a kware shi ba. Ko akwai inda sudus da sulusul baqi duka ɗaya ne. Akwai inda yake duk ukun su zo, duk wanda aka ɗauka yayi. To yanzu abin da za mu karanta da yake lokaci bai isa, za mu karanta kenan inda kamar kaka yake samun sulusul baqi. Sulusul baqi ya fi masa. Mun gane? Shine za mu magana yanzu shi da ashabul furud. Sulusul baqi ya yi masa, ko in akwai lokaci kuma sai mu yi maganan muqasama da istiwa'il muqasama da sulusul baqi. Shine cikin baitutukan nan za mu karantawa. To shine baitin da za mu tashi inda malai yake cewa taratan ya'khudhu thuluth al-baqi ba'da dhawi al-furud wal arzaqi, هذا إذا ما كانت المقاسمة تنقصه عن ذاك بالمزاحمة. Wayannan baitutukan guda biyu su ne za a fidda wayannan mas'aloli na sulusul baqi na muqasama ko istiwa'il muqasama da sulusul baqi. Kaga nan da mala ya ce wa taratan ya akhudhu sulusal baqi, kaga ce wani lokaci shi kaka ya akhudh sai ya ɗauki sulusal baqi, sulusun abin da yayi saura. Mun gane? Ba'da zawul furud, bayan ma'abuta furud, bayan masu fardikinsu an ba su, to shikenan sai a duba a gari menene ya saura. Ashabul furud kuma rannan ma na faɗe su tare da kaka, ko kuna tana da su, shine zawjun, zawjatun, bintun, bintul ibn, jadda, al'um. Su nawa kenan? Su ne zawul furud. In kana ji ana nan da yake ba'da zawul furud, bayan ma'abuta furud, wa'an gani su ne kawai zaka ga sun zo sun gado da kaka da su ƴan uwa. To su ne za mu ɗauka guda guda muna jefa mu gani. Wal arzaq, bayan kenan ma'abuta furud, bayan ma'abuta arziki, dan arzikin da za a ba su na gado ko su ne ba'da al arzaq. To a nan kenan baiti ya ishara akan cewa nan kaka yana iya samu sulusul baqi, sulusun abin da ya saura. Na ce abin da ya saura kamar da an ba mai faradi sai a duba a ga me yayi saura, sai a ce to a kasa gida uku, kaka ya zo ɗauki guda, shine sulusul baqi. In an ce sulusul baqi shine a haka cikin sulusul kamil. Akwai sulus kamil, cikakken sulusi, a kasa gida uku, duk gida uku za a raba dukiyar, sa'an nan sai kaka ya zo ɗauke guda. Amma an ce sulusul baqi sai an fidda wani abu, sai a ga me yayi saura, sai a mai gida, sai a kasa shi gida uku, sai a ce kaka ya zo ɗauke guda. Mun gane? To shine ake magana nan wurin. To don haka cikin baiti na biyu ma mala ya ce hada wannan inda yake samun sulusul baqi idza ma kanat al muqasama tunqisuhu an dhaka bil muzahama. Hada idza ma kanat al muqasama, ita kuma ma kullun idza atat ba'da idza takunu za'ida, ko waje annahu idza ma sai ma tazan za'ida ce kamar ba ta ciki, dan dai kan baiti ya kare sai akata idza ma kanat al muqasama. To ya ce wannan bayanin da nake muku kamar kace idza kanat al muqasama, in ta kasance muqasama tunqisuhu an zaka, za ta rage shi daga wancan sulus bil muzahama, saboda muzahama ziham matsatsi na rabu na yawan magada, na yawan kai ƴan uwa, su ne wanda suke gado da shi. Muzahamar da za a samu kenan inda adda kai kasaratul ikhwa kenan. An gane?
To kaga kenan a nan wurin yanzu idan muka ɗauki misali na farko kenan shine sulsul baqi, inda za mu ce sulsul baqi afdal lahu min madha? Min al muqasama wa min as-sudus. Kamar nan sulusul baqi ya fi mishi da kace mishi tai ku raba kai da 'yan uwa, kuma ya fi mishi da kace tai ku kashi shidda kai da 'yan uwa, ka ɗauki guda ka bar musu. A sulusul baqi ya fi mishi. Da an baka misali zaka gane. Yanzu misali idan mutum ya mutu sai ya bar mahaifiyarsa, dama mun ce ɗaya cikin shiddan nan za mu jefa, mu ɗauki mahaifiya, sai ya bar mahaifiya, sai ya bar kaka, sai ya bar 'yan uwa shaƙiƙai maza, 'yan uwa shaƙiƙai mata. Kun ɗauka mutum da ya mutu nan sulusul baqi ya fiye masa. Ga uwa, ga kaka, 'yan uwa biyu shaƙiƙai maza, 'yan uwa shaƙiƙai mata. To a gana idan mutum ya yi nazari za ga sulusul baqi ya fiye makaka ko? Tunda nan wani almas'alatu min sitta ce ko? Mas'alar shidda za a kai, saboda uwa ita ce nan mai faradinta, ita ce kawai take jira. Kaka da 'yan uwa su ba wani abu za ka ta ba ga za a cewa za ka ba su nan wani, sai ka fidda dai wancan za a sana abin da za a ba kaka. Mun gane kenan yanzu almas'alatu min sitta, da ka kasa ko mina ne ko nawa ne sai ka kasa shi gida shidda kenan ko? In ka kasa gida shidda sai ka fara ba uwa, sai ka rabu da uwa. Cikin shidda ka ba uwa guda nawa zai saura? Biyar zai saura. To biyar kin gawa za a ba ki? Kishi biyar da suka yi saurawa za a ba kaka da wa'annan ƴan uwa biyu shaƙiƙai maza biyu mata. To kaga shi kaka yana son fasulusul baqi na wannan kishi biyar kin. Mun gane ala sabilil misal, kamar yanzu in kamar kuɗi ne sai aka ce miliyan 3 ne misali, da kai za a yi hamza ba a yi da kalkal shahada. Sai aka ce miliyan 3 ne, miliyan 3 aka ce ka fidda ma uwa, cikin miliyan 3 ga ka fidda ma uwa, akwai gwannan lissafi ko? Aka ce ka fidda ma uwa haƙƙinta cikin miliyan 3, nawa za ka ba ta? Nawa? 500 shi ne haƙƙin uwa. To yanzu da ka fidda 500 kin nan nawa za su saura? Miliyan 2.5. To miliyan 2.5 nan in kana so ka fidda haƙƙin kaka cikin ya za ka? Biyu da rabin ga, eh? Eh? Rabi za ka ba kaka? Cikin biyu da rabi. Eh? Shi ne sulusul baƙi. Tunda ya ce ka ba kaka sulusul baƙi, kaka sai ya ce shi ba ruwan shi ba wata muƙasama nan ba a rabi da ranin, bi da rabin nan ba a raba su. Ni yanzu cikin bi da rabin nan ku kasa gida uku, ku kasa kuɗin nan gida uku, ku bani kishi guda. In kun bani kishi guda na shi kenan ku je kai da ƴan uwanka can, ƴan uwan kai wayan ga maza ku biyu ku je kai da ƴan uwan ku biyu maza mata ku raba. Kenan kaga kenan a nan wurin kaka zai samu nawa? Wajen 800 ko? Zai samu wajen 800 har da jikka wajen 33. Sai ya samu hakan. To kaga yanzu kenan in aka fidda mishi wannan mi zai saura ne? Abin da ya saura sai zan wajen miliyan 1,666 su ne kuma sai su komo lizzakar misal hazilin su wannan ƴan uwan bi maza da ƴan uwa bi mata, su sai su raba abin su hakan. Mun gane kenan kaga kaka tashi da wajen 800. Mun gane. To amma shi waɗannan yanzu mazan ga guda biyu nawa za a ba su? Su sun tashi da su ma da wajen 500 biyar, kaka ya ɗara su. Su sun tashi da 500 biyar kin nan. Mun gane in ya so daman 500 kin nan ce za a raba ma wa'yancan matan guda biyu su su yi 500 biyar kin. Mun gane. To kaga yanzu nan shine sulusul baqi. Shi kaka nan wurin ya fi mishi. In kace yanzu a kaka nan makasama za ka yi da ƴan uwan ga ka kware shi. Shine dama ya ce haza idza ma kanat al muqasamatu Idza kanat al-muqasama tunqisu, in dai muqasama za ka yi za ta rage mishi rabo, to ka bar shi ya ɗauki sulusul baqi. Yanzu in ka ce kai ai muqasama ba miliyan 2 ba ne da rabi, in za a muqasama mi za a yi daɗa? In za a muqasama, in za a muqasama yanzu kenan, in za a muqasama ga kaka, ga 'yan uwa biyu maza, ga 'yan uwa biyu mata, kasa nawa za a ma? Ga kaka, ga 'yan uwa, 'yan maza uku ne, mata biyu. Ga kaka kashi nawa za a yi? Su waɗanda za su samu biyu, waɗanda su samu guda guda, nawa kenan? Takwas ko? To haka za a yi, sai an kasa ta wajen gida takwas in an za a muƙasama. Kaga an yi wajen takwas kenan, kaka ba wani abu zai samu ba. Kuma in sudus fa suka ce a yi, kaka ya ɗauki sudus a kasa gidan shi da ba shi guda yin su, shi ma nan wurin an kware shi. To shine aka ce a nan wurin kenan ya ɗauki sulusul baƙin shi ya fi masa. To misali na biyu kuma, mutum ne ya mutu sai ya bar hayyo, mu ɗauki mahaifiya hayyo, sai ya bar mahaifiya, sai ya bar kaka, mun gane, sai ya bar ‘'yan uwa guda biyar. Mutum ya mutu ya bar uwa da kaka da ‘'yan uwa guda biyar. Kaga wani misali ma ya fito kan cewa menene fi dacewa ga kaka na ya sulusul baqi ya yi masa. A nan wurin ma in ka tsakan lura, saboda uwa nan wurin ma me take buƙata? So da sunta take buƙata. Mun gane, kenan zan ta ɗauki gudanta cikin shidda, kaga biyar ne, ga kaka, ga ƴan uwa fa maza har guda biyar. Kaga an ce za a yi muqasama ko ɗauki su da faruwar shi za a yi. Mun gane, kenan a nan wurin sai ya ɗauki sulusul baƙinsa, sai ka buga cikin kamar kuɗi ne za ka maida haka nan. Mun gane, in kuɗi ne yanzu miliyan 2 ne aka baka aka ce ka raba, su ne za ka raba. Kaga yadda muka yi da farko haka nan za ka yi. Mun gane, sai ka kasa miliyan kin nan biyu gida nawa? Gida shidda za ka raba, da ka fidda ma uwa shi kenan. Cikin kuma miliyan 2 aka kasa gida shidda, uwa nawa za ta tashi da shi? 600. Eh, to kaga wajen 600 za ta samu. Daɗa in an fidda abin da ya saura daɗa, shi ma kaka sai ce a kasa shi gida uku. In an kasa shi gida uku, sai ɗauki kishi guda ya ce to biyun ku kama can ku raba, kun sai da za ku raba abu. Mun gane, to shine wannan misali ne inda kamar sulusul baqi yafi ga shiwa, ga shi kaka yafi masa. In ka riƙe waɗanga misalai guda biyu, to shikenan zaka iya gano inda sulusul baqi ya fi makaka. To ina za mu fiddo muqasama inda ya kamata kuma a yi muqasama? Eh? Eh. Eh. Kaka iri ɗaya. Maza? A'a, muka ce uwa da kaka da ƴan uwa shi kai guda biyar fa. Eh, biyar don ga rubuta, ya ana rubuta. In ka rubuta sai tsaya. To ina za mu fiddo muqasama yanzu? Ba misali ba wai, cikin karatun ba akwai muqasama wanda cikin nan za mu fiddo muqasama, ba wani misali ba. Cikin karatun da muka yi, cikin karatun ga akwai maganar sulusul baqi, akwai maganar muqasama. A ba misali ba wai, cikin karatu ya za mu fiddo muqasama? Amir. Eh. Eh. Sai to ji abinda baitin ya ce, hadha idza ma kanat al muqasamatu tunqisuhu, fa in lam takun tunqisuhu fa mafhumul mantuq, cikin mafhumul mantuq cikin nan ne za a gano muqasama kenan. Ya ce sai in ta kasance muqasama za ta rage, to ba ta rage shi ba sai ya koma muqasama shi. Mun gane, sai ya bar sulusul baqi ya komo muqasama.
To ita muqasama ba ta da wuya, don haka muna iya mita sai mu wuce wurin. Ita muqasama kamar yanzu mace ce ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar kaka, ta bar ɗan uwa shi ke. An gane, mace ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar kaka, ta bar ɗan uwanta shi ke. Yanzu ka gani wa za a samu raba, sai ka raba shi wani ko ka raba wanga gado. Mace ta mutu ta bar mijinta, ga kaka, ga ɗan uwa shi ke. Ƙara mishi da kakka rage mishi, ai kaga ba ɗa ba ɗan ɗa ko? Yawwa, tunda ba ɗa ba ɗan ɗa nisfi za ka ba shi, shi zai za ka fara fidda, shi yake da shi ne yana cikin asafar kenan sai ka fidda shi, tunda nisfi gare shi kenan kaga nawa za a kasa ta? Biyu. In ka ba shi nisfin shi miliyan 2 ne, nawa za ka ba shi miji? In ka ba shi guda, saura nawa? Sauran guda mi za a yi? Shi kenan kaka da ɗan uwa shi kiki sai saraba. Shi ne kaga kenan nan wurin muƙasama ta yi mishi, in an bar miliyan 1 muƙasama ta yi mishi da ni da sulusul baqi ko, tunda yanzu miliyan 2 ne an ba miji miliyan 1, to miliyan 1 ya saura, in ya ce a kasa gida uku a bashi kishi guda, wa zai ɗauki kishi biyu? Dan uwa ya mai da shi mace kenan, ya mai da kaka mace dan uwa ne kenan, kaga bai to in ya ce a kasa gidan shidda fa, shi ya yarda in ji kaka a kasa gidan shidda, a kasa miliyan kin nan guda kisa gidan shidda, wa zai ɗauka kishi biyar, zai ɗauka kishi guda shida kenan. Kaga kaka in ya yarda haka kishi guda zai ɗauka ciki kishi shidda na miliyan kenan. Kaga shine nan wurin muqasama ta fi masa, muqasama ta yi makaka nan wurin. To sai kamar inda istiwa'il muqasama ma'a thuluth, kamar yanzu mutum ya mutu ya bar mahaifiya, ya bar kaka, ya bar ƴan uwa guda biyu. Mun gane, uwa, kaka, ƴan uwa guda biyu, uwa, kaka, ƴan uwa guda biyu, uwa, kaka, ƴan uwa guda biyu. To kaga nan muqasama sulus fa duk suna daidai. In muqasama aka in sulusul shi ne kamar istiwa sun zo daidai na, kamar yadda ai cikin karatu mun ci za mu gwada inda aka su zo daidai muqasama da sulusul baqi. To sauran abin da muka yi shimfiɗa da su sai gobe insha Allah za mu huddo su, da yake lokaci ya tafi. Yanzu kenan karatun da muka yi kan inda kaka sulusul baqi ya fi masa ko, sannan muka komo inda muqasama ta yi masa, sannan muka zo inda da muqasama da sulusul baqi duk wanda aka yi yayi wajen kaka ba kwaruwa ciki. To wannan shine yanzu za ku iya sa cikin abubuwan da suka shahi kaka. Ya so Allah kai mu gobe sai mu ji sauran mas'alolin. Sai a diba in akwai tambaya cikin ko fasara ko misallan da aka ba da.
An muna shi magana karatun da muka yi wancan sati da bakwai wajen muƙasama da sulus wanda mutum suke faru. Sai aka ce mana wancan sati sulusul baqi ba sulus kenan kaka ya samu sulus sai maza sun kai daga uku zuwa sama, haka mata sai sun kai daga biyar zuwa sama. Kenan in ina son zan bambanta, ina iya cewa an akwai wari wani mai fard tare da kaka, kenan da sun zama ɗan uwa guda uku yadda aka ce kawai sulusul baqi ya fi musu.
Mai kamar yadda muka ba da misali ko
A ce yanzu misali da maza uku muka ce sun gado, da an samu wari guda tare da su, inda ya fard mai fard guda tare da su, kenan kaka nan ga sulusul baqi ya fi.
In kamar akwai wanda yake za a ba shi ga abin shi faralinsa ko. Kenan abin da dai ake so mutum ya fahimta, ka fidda gadon kaka da shi da ‘yan uwa su kaɗai, kai ka karanta shi da kyau ka fahimce shi, sai ka komo ka haɗa shi da waɗanda yake ashabu fard waɗannan. Tunda kamar in kan lura abu kashi biyu ne, Shi kaka shi da ƴan uwa, kaka kuma da ƴan uwa da zawul fard. Saboda abin da yasa nake bambanta mu kasa cakule mu mutum. Kamar yanzu ka riƙe wa'ancan, kuma yanzu nan mun shiga inda yake shi da ashabu fard. To da mutum ya fahimce su ya bambanta shi, ba su ba shi wahala. Kuma ko da tare da ashabu fard zaka ga kamar akwai inda kamar ƴan uwan su karu, inda su rage. To karuwar su kaga sai kaga kaka sai ya komo ya bayar da a zo wajen wani zancen mu yayi muqasama, da ya ga sun yawa bayar da. To lokaci ma ya kai sauran minti guda. Insha Allah sai mu dan maimaita karatun na babul jaddi kayan Allah kai mu gobe. Babul jaddi wal ikhwa. ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فألق ما أقول السمع واجمع هواش الكلمات جمع واعلم. تارة إن لم فقنع وتارة هذا To Allah taimaka mana, Allah ya tsare mana, Allah ya mana fatahi. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، يسرنا الحفظ ويسرنا الحفظ والفهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. سبحانك اللهم.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 36 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Zazzau yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Degi. An gabatar da wannan zama dai a yau Alhamis 26 ga watan 1 shekara ta 2023. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussaini shugaban matasa bisa lamba 94 64 00 48. A masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ko a sauke a shafinmu na YouTube channel kenan. Abubakar Muhammad Al-Yabbari muka yi ƙoƙarin tsara ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.